Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa, barkanmu da warhaka a cikin wannan bidiyo. Yau za mu yi magana ne akan wannan agogo da muke gani. Wannan agogo irin agogo ne da take zuwa na zamani, agogo da suke da wayansu abubuwa da babu akan agogon da muke aiki da su yawanci. Wannan agogo yana ɗauke da irin abubuwa kamar yana caji, agogon kuma tana irga tafiyarka, sannan agogon tana iya gaya maka in an kira ka a wayarka ko kuma an tura maka message, WhatsApp naka da komai naka, wannan agogo za ta nuna maka. Da Allah duk wanda bai danna mana subscribe ba ya danna, sannan kuma ya danna wannan ƙararrawan. Ci gaba da bidiyon. Wannan shine kwalin agogon. So na sai agogon ba ya daɗe ba, so iya abun da ke zuwa a cikin kwalin ba komai daga agogon sai wannan igiya da muke gani a gefe, sai kuma wata ɗan paper a ciki wanda ake bayani akan agogon. So wannan shine kwalin agogon, sunan agogon bracelet ne, wani kamfanin ne suka buga shi. So gashi nan za ku iya gani. So wannan shine cajan agogon kenan, da shi za ka yi amfani sai ka yi cajin agogonka idan har batir ya sauka. So kawai abun da za ka yi, ka ɗauki agogon ne ka maƙala shi a bayan nan, sai ka sa shi a caji, shikenan. Wannan shine cajan. Da shi za ka yi cajin agogonka, kuma in ka yi cajin agogon yakan iya ɗau lokaci kamar kwana 3 zuwa 4 ba ka yi cajin sa ba. So wannan shine agogon, wannan shine farkon fiska idan ka kunna agogon. So agogon inda za ka kunna shi, inda nake taɓa wannan ne gurin za ka danna kawai ka riƙe. So a nan akwai abubuwa a fiskan agogon kamar wannan power kenan haka kashe, sannan wannan shine asalin fiskan agogon. So agogon kamar yadda kuka kalla yana irga, yadda na faɗa, yana irga steps na mutum yana tafiya, yana irga bugun zuciya da dai sauransu. So a nan wannan abu shine power kenan. So sannan kuma sai fiskan abun na farko, asalin fiskarsa kenan. So sai a nan fiska na biyu shine wanda yake irga tafiya. In kai tafiya, kai tafiya, zai irga steps naka. So sannan kuma sai wannan na biyu kuma in zaka shiga settings ka gyaggyara wa'yansu abubuwa a jikin agogon kamar haka. So sai wannan kuma shine yake irga bugun zuciya, wannan har da muke gani. Sannan wannan shi duka abubuwa da suke irga irin calcium kamar zufa da kai a rana da sauransu. Duka wannan agogo yana ƙoƙari gurin ya tabbatar da lafiyanka da sauransu. A rana yana bukatan ka yi tafiya kamar ka yi tafiya taku 5,000. Daga man ka yi taku 5,000 zai gaya maka. Wannan shine gurin da in find my phone. Kamar yanzu in ka yi connecting da wayanka sai agogon tana hannunka, ko sai ka je wani guri sai ka ajiye wayanka, ko kuma a ɗakinka ka ajiye wayanka baka san inda ka ajiye ba. Kawai daga ka zo ka kan danna find my phone nan, kawai in ka danna zai sa wayanka sai ya yi ringing, sai ka gane inda wayanka yake in dai wayanka na kunne. So haka wannan abu zai taimaka maka sosai. Daga an kira ka zaka ga messages, zaka ga miss call da sauransu. In an yi maka message a WhatsApp da Facebook da Twitter da sauransu, duka zaka kalla notification, wannan zaka tunatarwa abun yana gaya maka an kana da miss call, an tura maka message da sauransu. So wannan shi QR code ake kiransa. To shi ne zaka yi scanning nasa. In ka yi scanning nasa sai kawai ka je ka yi abun nan, sai ka yi downloading na application in ka yi installing a wayanka. Da zaran ka yi connecting nashi da wayanka so ɗaya, so duk ran da kawai ka zo zai kama wayanka. Wannan abun shine ta baya. So a nan kawai hannun nan zaka iya cire shi duk lokacin da kake so, zaka iya mayar da shi. A kwalin ma yana zuwa ba hannu. So sai wannan shine sensor da yake duba heartbeat nakan inda sannan kuma da takun da kai a rana shine yake irgawa. So nan cajan shine wannan ɗigo-ɗigo da muke gani guda biyu a bayan, a gurin ne zaka je ka seta. Kawai in ka seta ka sa, sai ka je ka ɗauki ka sa a jikin USB ko a jikin caja ko wani abu haka. Yanzu kamar haka idan na sa in tabbatar da bakin haƙoran ya zauna a inda aka faɗa, gashi akwai ramuka guda biyu, kawai sai ka seta shi a gurin. Da zaran ka seta shi a gurin, kawai sai ka je ka sa a cikin caji. Za ka iya cajin sa a jikin asalin caja, kwamfuta ko a jikin ko TV ma, in TV ka ko gurin USB duka za ka iya sa shi. Agogon bata da nauyi kamar dai normal agogo yanda muka saba ganin agogo. Tana ɗauke da batir, batir ɗinta zai iya ma kwana 2. Sannan agogon bata da nauyi, za ka sa ta a hannunka kamar ka sa agogon roba ba tare da ka ji nauyinta ba. Bata da girma sosai, bata da faɗi, bata da nauyi, so zaka ji daɗin aiki da wannan agogo. Za ta irga ma abubuwa da dama, notifications na wayanka, heartbeat naka, yanayin tafiyar da kai, taku nawa kai a rana. Sannan shi wannan agogo da muke gani akwai na waɗansu manyan kamfanoni irin su iPhone, Apple da sauransu, Samsung, Xiaomi da waɗansu manyan kamfanoni dai. So amma wannan da muka yi bidiyo a kan shi, wannan ba mai tsada ba ne, na waɗansu ƙananan kamfanoni ne. Wannan ana sayar da shi a kuɗin Najeriya naira dubu 4 zuwa 5,000. Akwai har na 10,000, akwai na 20,000, 30,000, ba yanda baya kama. Na manyan kamfanonin kenan, suna da ɗan tsada. So amma wannan mun saye shi akan ₦4,000 ne da wasu canji a kai, so bai da tsada. Da Allah duk wanda bai danna mana subscribe ba ya danna mana subscribe, sannan kuma ya danna alamar like idan bidiyon nan ta burge shi. Sai mun haɗu na gaba.